Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da Gido 24 TV take ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda 'yan bindiga da suke ci gaba da ƙara gudanar da ayyukansu a jihar Kano Dabo, duk da irin ƙoƙari da gwamnatin jihar Kano Dabo da kuma jami'an tsaro suke yi, amma kuma har yanzu dai 'yan bindigan suna yi wa al'umma ɗauki ba daɗi, inda dai za ku ji a yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa a yankin Kamaye, inda 'yan bindiga suka kashe akalla sama da mutum biyar tare da jikata wasu. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda rundunar tsaro dai ta yi bayani da kuma gwamnan jihar Zamfara akan kashe bayan Allah da ake batu akan cewa sojojin ƙasar ta Najeriya sun yi. Sai dai ku ji irin yadda aka musanta zargin akan cewa babu wani kashe bayan Allah da aka yi, inda su kuma al'ummar gari sun bayyana akan cewa an kashe mutane akalla za su kai mutum 100, kuma wanda duk fararen hula ne aka kashe bisa kuskure. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, da wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da yankin jihar Kano Dabo. Wani mummunan hari da wasu 'yan bindiga suka kai yayi sanadiyar mutuwar akalla mutane biyar a ƙauyen 'Yan Kamai da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke a jihar Kano Dabo da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Maharan, waɗanda ake zargin sun fito ne daga can yankin jihar Katsina, sun farwa ƙauyen ne da misalin ƙarfe 5:30 na yamma a ranar Litinin, inda suka jefa mutane cikin fargaba da kuma tashin hankali a wannan mummunan harin da suka kai. Mazauna ƙauyen sun bayyana cewa 'yan bindigan da suka shigo suka dinga harbi kan mai uwa da wabi babu ƙaƙƙautawa, lamarin da ya sa mutane tserewa domin tsira da rayukansu, kamar yadda gidan jaridar Premium Times ta wallafo rahoton. Sai dai kuma shugaban gargajiya na ƙauyen 'Yan Kamaye, wadda ya kira da suna Sunusi Abubakar, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talata 12 ga watan Mayun shekara ta 2026. A cewarsa, sun zo ne da yamma suka fara harbi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Waɗanda suka gudu daga gidajensu domin ɓoye a daji su ne suka fi zama abin farmaki. Mutum biyar aka kashe, wasu huɗu kuma sun ji rauni, sannan an sace shanu masu tarin yawa. Jagoran ƙauyen ya ƙara da cewa jami'an tsaro na haɗin gwiwa da ke zaune a hedkwatan ƙaramar hukumar Tsanyawa sun isa wurin jim kaɗan bayan maharan sun tsere zuwa kan iyakar jihar Katsina da dabbobin da suka sace ɗin. Honorable Sani Bala Tsanyawa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Gari Tsanyawa, ya tabbatar da harin a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana sunan ɗaya daga cikin waɗanda suka rasu. Ɗan majalisar ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da dangin waɗanda abin ya shafa, tare da addu'ar samun sauƙi ga waɗanda ke karɓar magani a asibiti. A kazalika dai har yanzu dai 'yan bindiga suna nan ne dai suna ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a yankin jihar Kano Dabo, duk da dai abubuwan nasu dai bai kai ga yin ƙarfi ba, domin gwamnatin jihar Kano Dabo tuni dai ta shiryawa tarban 'yan bindiga a daidai lokacin da suka kai hari. Kuma kazalika dai jami'an tsaro na ƙasar ta Najeriya, musamman ma waɗanda suke yankin jihar Kano Daban, ba ƙaramin namijin ƙoƙari suke yi ba gurin takawa 'yan ta'addan biriki. In baka ba, ba don namijin ƙoƙari da Allah ya sa jami'an tsaron suna yi ba, da fa a yanzu halin da ake ciki fa da lamarin 'yan bindiga a jihar Kano Dabo ya wuce yadda ake tunani. To amma kuma cikin hukuncin Ubangiji da kuma jajircewan jami'an tsaro, hakan ya sa Allah ya ba su yake ci gaba da ƙara ba su damar fatattakar 'yan bindigan. Bar kuma mu koma yankin jihar Zamfara, inda dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, kamar yadda mutane suke zargi akan cewa sun kashe bayan Allah kusan mutum 100 a bisa kuskure kamar yadda aka saba. Rikici ya biyo bayan harin saman da aka yi kasuwar Tumfa da ke ƙaramar hukumar Zurmi a Zamfara. An tabbatar da cewa mazauna yankin sun bayyana cewa mutane da dama sun mutu a yin wannan mummunan harin da jami'an tsaro suka kai. Ana zargin rundunar sojin saman Najeriya ta kai hari ranar Lahadi 9 ga watan Mayu, yayin da kasuwar ke cike da masu saye da sayarwa, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta ruwaito. Wani mazaunin yankin da ya magana da harshen Hausa ta wayar tarho ya ce harin ya afku ba tare da gargaɗi ba. Ya bayyana cewa mafi yawan waɗanda suka mutu mata ne, domin su ne suka fi yawa cikin kasuwar da suka halarta. Mazaunin ya ƙara da cewa an kai waɗanda suka jikkata zuwa manyan asibitocin Zurmi da Ƙauran Namoda domin samun kulawa ta musamman. Sai dai kuma a gefe guda kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ce yankin da aka kai harin sanannen maɓoyar 'yan bindiga ne da jami'an tsaro ke bibiyar su. Wato dai Gwamnatin jihar Zamfara ta yi martani, inda ita ma rundunar tsaron Najeriya ta yi martani, inda al'umma suke zargi akan cewa an kashe bayan Allah, inda su kuma gwamnati sun bayyana akan cewa dama tun asali wannan guri gurare ne wanda kowa ya riga ya san cewa maɓoya ne na 'yan tada ƙayan baya na sama da shekaru. Mai ba gwamnan Zamfara shawara kan harkokin tsaro, Ahmad Dan Manga, ya ce gwamnatin jihar bata san akwai kasuwa a yankin ba. Shugaban ƙaramar hukumar Zurmi, Honorable Sama'ila Hussaini Moroki, ya ce ana gudanar da bincike domin gano hakikanin abin da ya faru a yankin. Rahotanni sun nuna cewa ƙauyen Tumfa na daga cikin wuraren da ake fama da hararen 'yan bindiga da rikice-rikicen tsaro a yankin jihar ta Zamfara. Rahoton ya bayyana cewa wannan ne karo na biyu cikin wata guda da harin sama ya afka kasuwa mai cike da jama'a, inda su kuma al'umma suke ganin cewa jami'an tsaro suna kashe mutanen da basu ba basu gani ba, inda su kuma jami'an tsaro suna bayyanawa akan cewa duk guraren da fa suka kai hari bayanan sirri suke samu mafakar 'yan ta'adda ne, inda su kuma al'ummar gari suke zuwa su je su cakuɓe da 'yan ta'adda, wanda ya faru a Yobe a kwanakin baya a yankin jihar Borno, inda wasu da farko sun ɗauka a Yobe ne, inda Zulum ya yi magana akan cewa wannan kasuwar sama da shekara 5 an rufe shi, an san cewa 'yan ta'adda ne suke taruwa a wannan yankin, kuma da jami'ai suka kai hari akan 'yan ta'adda aka kai hari. Kusan hakan ne dai ya ƙara faruwa a kasuwar Tumfa, inda aka bayyana kan cewa kasuwar Tumfa ta jima a kulle, sai dai kawai mutane ne suke zuwa da kuma 'yan ta'adda yasa jami'an tsaro suka kai hari. Sai dai kuma ƙungiyar Amnesty International ta ce akalla fararen hula 100 ne dai suka mutu a harin, tare da buƙatar gudanar da bincike cikin gaggawa. Ƙungiyar ta bayyana cewa mata da yara na daga cikin waɗanda suka mutu, yayin da wasu da dama ke kwance a asibitoci, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta rawaito. Amnesty International ta ce jiragen yaƙi sun fara shawagi kan yankin kafin daga bisani su dawo suka kai hari kan kasuwar Tumfa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta zargi jami'an tsaro da nuna rashin kula da rayukan fararen hula yayin yaƙar 'yan bindiga da masu tada ƙayar baya a yankin har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun fitar da rahoto a irin nasarorin da suka samu a wannan kasuwar, wanda al'amarin ya ƙara dagulewa al'umma lissafi akan cewa shin su al'ummar gari suna ƙorafi akan cewa an kashe fararen hula, ita kuma rundunar hekwatan tsaro ta bayyana kan cewa irin nasarorin da ta samu a wannan kasuwar akan 'yan tada ƙayan baya. A yanzu dai an zuba ido a ga wani irin bincike gwamnatin Najeriya za ta yi akan wannan mummunar aika da al'ummar gari suke ganin jami'an tsaron sojojin saman Najeriya sun aikata bisa kuskure. Bari kuma mu koma can yankin jihar Plateau, a yankin karamar hukumar Barkin Ladi, inda dai 'yan bindiga su ƙara kai wasu munanan harare a wannan yankin. Rahotanni sun nuna cewa adadin mutanen da suka rasa rayukansu biyo bayan wasu harare da aka kai wa wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau ya tashi zuwa mutane 10. Hararen, waɗanda aka ce wasu gungun 'yan ta'adda ne suka kai su a yammacin ranar Asabar, sun jefa mazauna yankunan Sabon Layi, Rakun Gangare da kewayen babban asibitin garin cikin matsananciyar fargaba da kuma tashin hankali. Mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa, lamarin da ya tilasta wa mutane da dama tserewa daga gidajensu domin tsira da rayukansu, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta rawaito. Ibrahim Yusuf Babayo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, ya tabbatar wa manema labarai a birnin Jos cewa an kashe makiyaya uku a cikin wannan harin. Wani mazaunin garin mai suna Livinus Pam ya bayyana cewa zuwa safiyar Lahadi an gano gawawwaki 10 daga wurare daban-daban da harin ya shafa, inda aka kai wasu ɗakin ajiyar gawa, yayin da mutane shida da suka ji rauni ke karɓar magani a asibitoci. Ƙungiyar matasan Birom, wato BYM, ta nuna damuwa kan taɓarɓarewar tsaro a Barkin Ladi duk da yawan jami'an tsaro da shingen bincike a yankin, kamar yadda gidan jaridar Punch suka kawo rahoton. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Wang Tongon ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta sake nanata rashin amincewarta da kwamandan rundunar Operation Enduring Peace. Ƙungiyar ta yi zargin cewa mazauna yankin yanzu suna rayuwa ne cikin tsoro da firgici, domin mahara suna yawo yadda suka ga dama ba tare da an takaita su ba, sannan ba tare da an kai musu hari ba. Sakamakon waɗannan harare, ƙungiyar ta Birom ta yi kira ga gwamnati da ta kafa ma'aikatar tsaron cikin gida da ayyukan jin kai domin haɗa kai wajen samar da tsaro da kuma ba waɗanda harin ya shafa agajin gaggawa. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta jihar Filato tare da hukumomin tsaro da su ɗauki matakin gaggawa na gaske domin kawo ƙarshen waɗannan tashe-tashen hankula da suka addabi yankunan.
Inda mutane da dama ke ganin cewa tabbas fa yankin jihar Plateau su ma cikin 'yan kwanakin nan suna yawan fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda iya su kansu ma rikicin addini da rikicin ƙabilanci ya musu yawa, ga kuma matsalan 'yan bindiga da 'yan fashin daji masu sace mutane da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Inda ana ganin cewa fa tabbas a Gabas ta Tsakiya, wato jihar Plateau suna ɗaya daga cikin jihohi da suka fi kowace jiha a Arewa ta Tsakiya fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro, irin yadda 'yan ta'adda da kuma masu faɗin ƙabilu da masu faɗin addini suke yawan addabar yankin jihar ta Plateau ɗin.